Kaza to kakka je, sai ka tura wakili in ya zama dole. Sannan man sana ilaikum ma'rufan, al ma'rufu shar'an wa aqalan wa adatan. Duk wanda ya maka alheri ya kyautata ma, to ka dinga jiran wani lokaci kai ma da zaka kyautata masa. Shi yasa akwai wani ba musulmi ba ne, amma ya faɗi wata magana a lokacin da ake sulhu Hudaybiya da ya kamata mafi yawan musulmi su koyi wannan abu. Shi an turo shi ne a matsayin wakilin Qurayshawa a yi sulhu da manzon Allah alaihi salatu wassalam. Da ya zo, to a ƙa'ida wani za a yi sulhu tsakanin babba da babba, sai wanda ya kama gemun wannan, wanda ya kama gemun wannan. To sai miƙo hannu zai kama gemun Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Mugira ya sa kuban takobinsa sai ya buge masa hannu. Sai ce, waye wannan? Aka ce Mugira ne. Ya faɗi maganganu a kansa. Sai kuma yana son ya faɗi wata magana, sai na muka ya ce masa, umsus bazara lat, ka je ka tsotsi duburan Lata, wato ya ma'ana zagi gunkinsa. Sai wa yake cewa, wa yake faɗan wannan magana? Aka ce Abubakar ne. Ce, kash, Abubakar, ka yi min wani abu a zamanin jahiliya na alheri wanda ban iya saka maka da shi ba. Bai kamata yanzu nan ka gaya magana ta mun ciwo kuma in rama ba, amma da ka ji irin rama wadda zan yi. Ku duba wannan magana. Wai har a zamanin jahiliya sun san mutuncin wanda ya musu alheri a baya, kar su manta. Yau ko ba rayuwar da muke irin butulci. Ba abin da yake ake rayuwa da shi butulci. Wani ya gina almajiri, almajiri ya zama abokin rigimarsa. Wani ya gina ɗan kasuwa, ɗan kasuwa ya zama abokin rigimarsa. Wani ya gina ɗan siyasa, ɗan siyasa ya zama abokin rigimarsa. Wani ya gina wani a ma'aikata ya zama shine abokin rigimarsa. Wata ran ɗanka ma za ka gina sai ya zama abokin rigimarka. Wata ran ka gina matarka ma ta zama abokin rigimarka. Wata ran ɗan uwanka ma na cikinka za ka gina, wallahi a ƙarshe sai ya zama abokin rigimarka. Ko ba a samu? Duk waɗanda ba ana samu.